To alhamdulillah jama'a, shugaban hafsan sojojin jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ya ja wa dukkan ƙasashen da suke zagaye da shi wato na Middle East gabaki ɗaya, ya ce musu duk ƙasar da aka yi amfani da ita wato base ɗin American yake cikin wannan ƙasar kuma aka kai mata hari a wannan base ɗin, to ya ja musu kunne, duk abin da ya same su su suka jawo. Duk abin da ya same su su suka jawo. Idan sun ga dama su kawo mata hari da ƙasar American ko kuma da ƙasar Yahudu, amma duk wata ƙasa wanda American ta zo ta ajiye base ɗinta, dama an ajiye base ɗin ne saboda su, aka yi yunkurin kai mata hari kamar yadda aka kai hari na Qatar da na Iraki, to ya ta ce za ta bambama ƙasar ne ba tare ma da ta sanar da ƙasar ba, ba tare ma da ta sanar wa 'yan ƙasar kamar yadda ta sanar wa Qatar akan cewa ga makamanta nan suna zuwa, amma ba wai zai zo kan 'yan ƙasa ba ne, a'a, zai zo kan iya defense a base na ƙasar America ne. To yanzu dai shugaban juyin juya halin sojojin jamhuriyar musulunci ya ja wa'annan munafukan ƙasashen wanda ƙasar America ta zo ta rarraba base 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 ɗinta domin manufarta da duk ƙasar da ta yi ƙoƙarin tsole mata ido ko kuma ƙasar da ta yi ƙoƙarin hana ta irin zaluncin da take a gaba tsakiya domin ta yaƙe ta, kamar irin yadda ta sai yaƙi su Saddam da dai sauransu gabaki ɗaya da su Libya, wanda aka yi amfani da irin wannan base base ɗin da kuma munafukan ƙasashen nan aka cutar da ƴan uwanmu musulmai a shekarun baya. To wannan karan jamhuriyar musulunci ta ja wa wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya, ta ce kuma duk irin makaman da ake girkewa a sauran ƙasashen nan da kuma irin kayan faɗan da sojojin da ake haɗawa domin a tunkari jamhuriyar musulunci, jamhuriyar musulunci ta ce tana kallo kuma tana yi musu warning, saboda haka su je su samu allansu wato American da ƙasar Yahudu nan gaba idan za su kai mata hari to su tabbatar da cewa fa su ma abin su ya shafe su, ba za ta yi musu irin abin da ta yi musu yanzu ba, tabbas abin su ya shafe su, za ta lalata base base ɗin, kuma idan ƙasa ta ce za ta yaƙe ta kuma za ta yaƙi ƙasar. Kun gani ko? An zo gurin da muke gaya muku. Dama mun gaya muku cewa ƙasar America ta ajiye wannan base base ɗin ne domin idan faɗa yayi faɗa ta haɗa musulmi da musulmi. To jamhuriyar musulunci ta karɓa ga baki ɗaya da su kafiran da kuma su munafukan, ta karɓi cewa duk wanda yake a shirye ita ma kuma a shirye take. Saboda haka mu taya jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran da addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu gaba.
To fa al'umma, ga bidiyon nan ku kalle shi yanzu yanzun nan. To har yanzu fa Iran bata daina kama 'yan leƙen asirin nan ba wanda suke zuwa su ɗauki sirrin ƙasar domin su je su kai wa abokan gabar Iran. Yau dai na ce bari ɗauko muku bidiyon domin in nuna muku yadda suke zartar da hukunci akan irin ɓata garin nan masu ɗaukar sirrin su su je su kai wa wata ƙasa akan 'yan kuɗaɗe ƙalilan. Ga bidiyon nan ku kalle shi.
يا مولانا يا صاحب الزمان، يا علي، يا علي، يا علي.
Ku duba ba ku ga yadda yake muzurai, ya san cewa kawai ya gama tasa ta ƙare, yadda yake muzurai an zo gurin da za a zartar da hukunci. Ayatullahi Khomeini ya ce ba za mu taɓa saurara a irin wa'annan mutanen ba masu zuwa leƙen asiri su ɗauki sirrin ƙasa domin su je su kai wa abokan gabanmu. To in muka riga muka cafke su kuwa, haƙiƙa za su ɗanɗana kuɗa su daidai da yadda suka aikata, daidai da yadda za a yi musu wannan cin amanar da suka yi wa ƙasanmu. Ba za mu taɓa barin su ba, in ji Ayatullahi Khomeini. To kun ga wannan gashi nan yadda tasa ta ƙare, yadda yake muzurai kafin ma ƙarshen nasa yanzu ya zo, sai wurwuru yake yi nan yayi nan yayi nan, sun sa shi a ɗakin gilas. To fa al'umma, ku kalli bidiyon nan. Wannan bidiyon shi ya kamata a ce yanzu ku kalla. Masu tambaya ta wanda suke cewa menene arzikin ƙasar Iran ne? To ku kalla, suna da arziki ba ƙarami ba, fanni fanni. Musamman mutane suna ganin kamar fetur ne ƙarfinsu, ina, akwai dinare, akwai diamond, akwai gold. Yanzu ku kalli arzikin ƙarƙashin ƙasa wanda Iran take da shi. A duk ƙasashen Laraba ɗinnan da kuke gani, ba kowace ƙasa ba ce ba za ta kai arzikin ƙasar Iran ba. Ku kalli wannan bidiyon dai ku gani. Ba kowace ƙasa ba ce ba, ko Saudiya ma in banda baƙi suna zuwa ba su da arzikin ƙasa illa fetur. Fetur a yanzu. Da kuwa arzikinsu gwal ne, dinare, diamond, amma yanzu sabida zamani ya riga ya canja, an samu shugabanni wasu iri a Saudiya, shi isa za a ga wannan arzikin ƙasar babu shi sai fetur kawai.
Origin is heartbreaking. Every time he attends an event, Khamenei wears a ring with gemstones on his finger. It is said that these gemstones come from Mogok, Myanmar, and each carat is worth more than $15,000. Careful people will find that Khamenei wears a different ring on his hand every time he attends an event. According to GIA experts, Khamenei has worn more than 300 gemstone rings on his hands, with a total value of up to $300 million. But for Khamenei, these are just small money. As the supreme leader of Iran, Khamenei controls more than 95% of Iran's assets. It is said that most of Iran's total annual oil export revenue will fall into Khamenei's pocket. And according to Western media estimates, Khamenei's wealth from oil export revenue in the past 30 years may exceed $300 billion. In contrast, Iran has nearly 95% of its people who worry about food and clothing every day, but his closest subordinates always looked at him with strange eyes. When he was giving a speech on the stage, the people in the audience seemed very impatient. Some even stood up and refuted him in public.
Su daina abin da suka shirya wa ƙasarsu cewar za su yi. Waye zai musu barazana da wani kuɗi?
A jama'a, assalamu alaikum. Wato an samu tsagaita wuta bayan da aka shafe kwana 12 ana fafatawa tsakanin ƙasar Isra'il da ƙasar Iran, a inda aka samu wani tsagaita wuta. Tun da aka samu wani tsagaita wuta ba a karya ba, tun da aka karya dokar tsagaita wuta sau ɗaya, inda suka kai ma juna hare-hare da dokar tsagaita wutar. Amma tun daga lokacin kuma har zuwa yanzu babu wanda ya ƙara karya wannan dokar tsagaita wuta, a inda shi shugaban ƙasar Amerika ya fito ya yi magana da fushi, a inda ya ce ba an yadda za a tsagaita wuta ba, kuma suna ta harbin junansu. A tun daga lokacin kuma an samu wani tsagaita wuta, a inda kowane ɓangare yanzu ya koma yana assessing din damage da aka yi masa, kuma ana assessing, ana kowane ɓangare ya koma yana karanta wani ɓangare yake da ƙarfi kuma wani ɓangare yake da rauni, a inda kowane ɓangare yake kirarin cewa shi ci nasara, a inda batun Benjamin Netanyahu ya fito ya jawabi inda ya ce ya ita ƙasar Isra'ila ita ci nasara, a inda shi ma Ayatollah Ali Khamenei ya fito ya jawabi a inda ya ce a ƙasar Iran ita ci nasara a wannan yaƙi da aka yi na kwana 12, a in ma aka yi wani wato wani celebration na nasara na ƙasar Iran, wato victory parade da aka yi saboda wannan yaƙi da aka yi, inda kuma ya ce ƙasar Iran tana shirye a kowane lokaci za ta kare kanta daga dukkan wani farmaki na ƙasar Isra'il da ƙasar Amerika. To kowane ɓangare da ta kamar da ce muku tana assessing din wato karfinta da kuma rauninta, wanda ke ina so za mu kalli wannan ɓangare, wato da ƙarfi da rauni da kowane ɓangare tun da aka fara wannan yaƙi, saboda mun san cewa wannan yaƙi akwai yiwuwar cewa nan gaba a kuma fafatawa. So kowane ɓangare zai koma ya ja daga, ya kuma ga wani ɓangare zai bunƙasa, kuma wani ɓangare zai daɗa abin nan ɗinsa. To a ɓangaren Iran, mun ga inda ta yi amfani da conventional ballistic missile, mun ga kuma inda ta yi amfani da kamikaze drone, suicide drone sosai, wanda yake suna da shi bila adadin, kuma ba ƙaramin ta'adi suka yi wa ƙasar Isra'il ba. Mun ga irin ta'adin da ta yi akan gine-gine na ƙasar Isra'il, mun ga irin ta'adin da wannan ballistic missiles ɗin ƙasar Iran suka yi akan wurare irin su Mossad headquarter a nan wato Hilaya, mun ga kuma irin ta'adin da suka yi akan IDF headquarter a nan Kiryat, mun ga irin ta'adin da suka yi a ɓangaren Haifa da airport, mun ga ta'adin da suka yi a wurare na oil da gas da sauransu na ƙasar Isra'il, ba ƙaramin ta'adi ba. Mun ga yadda suka yi. Sannan kuma daga ƙarshe-ƙarshen wannan kwana 12 mun ga inda Iran ta fito da wani missile ɗinta mai cluster bomb missile, wanda wani dabaru ne wanda aka haɗa ma wato missile cluster bomb. Na ga muku cluster bomb wani bomb ne mai ta'adin tsiya, wanda yake bomb ne mai bama bamai a ciki, wanda aka cilla shi tarwatse zai baza bama bamai, wanda ke bama bamai za su yi ta tashi daga nan har shekara. Mun ga ta'adin da wani bama bamai suka yi. Sannan kuma mun ga inda ƙasar Iran ta yi amfani da Khorramshahr, wato wannan missile ɗinta mafi haɗari a dukkan missile da mun ga kuma kafin wannan ta amfani da Hajj Qasim missile mai gudun bala'i, shi ma wannan kusan da shi suka hari wato nan wato Mossad headquarter da Hajj Qasim missile. Sannan da ƙarshe suka yi amfani da Khorramshahr. Khorramshahr shine missile mafi haɗari a ƙasar Iran, a inda na ji wasu na cewa na ce Khorramshahr shi mafi haɗari, ina su Kheibar, ina su Shekan. So ba san cewa duk wannan yana nufin abu ɗaya ba ne. Khorramshahr ita ce Kheibar Shekan da abu ɗaya ne. So Khorramshahr, kamar na gaya muku, shine missile mafi haɗari wanda ke wani technology, kololuwan technology aka amfani da shi, wanda ita wannan missile ɗin tana da abin da ake cewa independently targetable maneuverable re-entry vehicle. Wannan technology ne wanda ita ƙasar Rasha ta taɓa amfani da shi wajen ƙirƙirar Oreshnik. Missile ne za a ciro shi guda ɗaya sai ya fashe ya zama guda 50, kowanne kuma mai ta'adin gaske, wanda yake mun ga ta'adin da ya yi ya kusa ɗauke wani city a ƙasar Isra'il. Mun ga wannan ta'adi da wannan Khorramshahr ɗin yayi. So Khorramshahr shine Khaibar, shine Khaibar Shekan. Wato akwai wani yaƙi da aka yi da Battle of Khaibar, shine Iran ta ba wa wannan missile ɗin Khaibar. Sannan kuma Khorramshahr wani city ne wanda Saddam Hussein ya ruguza a yaƙin kwana shekara 8 da aka yi, yasa suka ba su wannan suna da. So a ɓangaren jet fighters, mun fahimci ƙasar Iran tana da rauni a ɓangaren jet, wato jiragen yaƙi. Duk da dai tana da jiragen yaƙi kusa guda 300, amma yawancinsu duk jirage ne wanda aka saye su tun wato zamanin su Muhammad Musada, wanda aka yi mako a 1953, sannan kuma da Shah of Iran Muhammad Reza. Yawancin duk jirage a lokacin ne. Akwai jirage wanda aka siya a ƙasar Rasha, akwai irin su Su 22, akwai Su 25 a jirage wanda ke na da ne. Akwai kuma wanda aka siya a ƙasar America, akwai irin su F5, akwai irin su F4, F5, F15, wanda aka siya a hannun America tun a 1970, kafin 1979 su ake amfani, wanda ke har yanzu su ne suke wurin. Akwai su Tomcat, su ma a ƙasar America aka siya. Akwai su Bell, akwai su Mirage wanda a ƙasar France aka siya. Duk irin jiragen su kenan na da, wanda yake dole ƙasar Iran za ta yi aiki akan ɓangaren jirage na fighter jet ɗinta sosai kuwa. Sannan kuma za ta yi aiki a ɓangaren intelligence, yadda aka yi Israel ta yi kutse ta shiga ƙasar Iran, Mossad har suka shekara ɗaya da wani abu suna setting ɗin drone factory a cikin ƙasar Iran, wanda aka yi amfani da shi wajen kai wani hare-hare. Sannan ta ɓangaren Israel, mun ga ba ta da conventional ballistic missile. Abinda take da shi, tana da wato missile launchers, ICBM, wanda take it can only launch nuclear bomb. Abinda muka fahimta kenan, a Israel ba ta da conventional ballistic missile kamar yadda Iran take da dubbannan su, kuma da su ta yawa Israel ta'adi. So ita Israel ba ta da wannan, tana da su Jericho missile. Su Jericho missiles kuma missile ne wanda ake harba su, ake harba nuclear da su, da nuclear ake harba su, wanda ke Israel ba ta yi amfani da nuclear a wannan yaƙin ba. So ita Israel ba da abin da ɓangaren da Israel ta yi amfani da shi sosai su ne jiragenta na yaƙi. Tana da guda 600, wanda ta yi amfani da guda 300 wannan wajen wannan yaƙi. A ciki akwai jirage wanda suka yi fice a wani yaƙi wanda aka lura su ne F-35 Beast. Su F-35 Beast akwai su F-15, akwai F-16, akwai F-18, suna da yawa. Akwai kuma, amma mafi fice a jiragen da ita Israel ta yi amfani da su shine F-35 Beast. F-35 Beast wato jirage ne wanda ta siya a hannun America, amma ta canza masu salo, ta canza masu, ta yi masu modification, abin da ke ce modification, inda ta ƙara masu ƙarfi, ta ƙara masu yawan missile, ta ƙara masu tankin mai, ta ƙara masu precision, ta ƙara masu stealth technology, a inda su ne suke wannan kutse suna shiga cikin ƙasar Iran, saboda tana da stealth, tana da radar, abin nan defense system da Iran ba su kafe zai hango su ba. Shi ne za su yi kutse su je su yi wannan surgical strike ɗin su fita. Su ne za ka ga F-15, F-16, F-18 suna bin su a baya, saboda tana da anti-missile. Idan aka harbo mata missile, za ta saki anti-missile. To wannan jirgi shine mafifice a jiragen da Israel ta amfani da shi a ƙasar Iran a wannan yaƙi. Sannan kuma sun yi amfani da intelligence sosai, mun gani, saboda shiga da suka yi cikin Iran suka daɗe suna na ɗan bayanan sirri na mutanen da suke so su kashe da kuma wuraren da za su kai attack ɗin, a inda kuma suka yi setting drone base, wanda ke mun gani inda Iran take ta kame, ta kama mutane da yawa da suke Mossad aiki, kuma ta kama 'yan Mossad ɗin, mun gani. To wannan ya nuna kenan akwai baraka na intelligence a ɓangaren Iran, dole Iran za ta yi aiki. Sannan ita kuma ɓangaren Israel tana da rauni wajen ballistic technology, ballistic missile, dole za ta yi aiki da wannan. In kuka lura, gaba ɗaya ba ta da ba ta tura wani ballistic missile, kawai ta yi dogaro ne da kan jiragen su ɗin masu kutse su fito su kai hari hari su fito. To ɓangaren Israel kenan za ta yi aiki, tana da rauni wajen ɓangaren ballistic missile, tana da rauni wajen drone, masu kai drone daga nesa su tashi su koma. Drone ɗin da Israel ta amfani da su a cikin ƙasar Iran ne.
Su masu ƙaramin zango ne, kuma su ne ake cewa PVA, wato first person view, wanda za a tafi da su, za su iya shiga ɗaki su kai wa mutum attack da shi, suka riƙa yi suna wani ɗauki daidai ɗin nan. So to duka mun ga wannan ɓangarori wanda ke yana tabbatar muku waɗannan ƙasashe duk sun ga ƙarfin junansu, kuma sun ga weakness ɗinsu, sun ga strength ɗinsu, duk za su je su yi aiki a wannan ɓangarorin a kowannensu. So abubuwa dole ne a next yaƙi nan gaba watakila ka ga an ɗaɗɗaura waɗannan baraka da kowane ɓangare suke da shi. To amma kowanne mun ga ƙarfinsu, amma a scale of damage, ita Iran ta yi wa Israel damage large scale saboda barrage of barrage strike da take yi. Ita kuma Israel ta yi wa Iran damage on strategic damage saboda surgical strike da take yi, ta kai strike daidai wurin da take so. Ita kuma Iran tana barrage strike na missile da za ta. To ta'adin da Iran ta yi is larger than ta'adin da Israel ta yi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.